Tun ina damuwa bana fita waje, ina ɗaki, har ya zo ya zamana ya zame min jiki, bayan da zan yi, kaddara ta ce. Na yi haƙuri na fara fitowa a ɗaki, mutane tun suna surutu har aka dawo aka yi shiru. Sanda na yi wata 3 a gida bai dawo ya neme ni ba, babana kuma ya tafi Nijar, ya wakilta wan mahaifina a matsayin wanda zai wakilci maganar auren. Idan an kira shi baya ɗauka, su kuma iyayenmu suka mai kawaici irin na Fulani, ba a wai ce za a kai ƙara ko wani abu daban ba. Abinmu da ya dawo ya ga har na yi wata 3 bai neme ni ba, bai sake dawowa ya kira ni ba ko wani abu daban. Sai kai maganar gaban Hisba, Human Rights, gashi gashi ya faɗa musu ga abin da yake faruwa. Sai suka kira shi a waya, shi ma bai ɗauka ba, suka mai text bai yi reply ba. Sai suka ce a wani asibiti yake aiki, ga asibitin da yake aiki. Sai aka nemo MD su. Aka nemo MD su, aka ce ana neman wane, gashi gashi ga abin da yake faruwa. To da MD nasu ya neme shi, bai kira kowa a waya ba, bai wannan ba, kawai sai tura min text in saki. Kan cewa duk bayan wannan tsawon lokacin da aka ɗauka bai ƙara nema na ba, sanda na ga text message nashi na saki ya shigo wayana. Na yi ma baban mu forwarding, ya gani ya ce min ki haƙuri, haka Allah ya rubuta miki. Haka na yi haƙuri, na zo muka yi magana da shi, sai mun text ya ce min zai tafi Ingila, yana so yaushe za mu zo mu ɗauka kayana. Na ce mu na gaya babanmu, sai babanmu ya ce mun ce mai ranar Wednesday za mu zo mu ɗauka. Ranar Wednesday a nan muka je muka sami shi, wanda tun da ya kawo wani ya ajiye ban sake ganin shi ba sai ranar da muka je ɗaukan kayana. Muka je muka tattaro kayana muka dawo da shi gida. To wani abu ba abin da ya ce min, kawai gaisuwa, dan ko amsa ban yi ba, saboda kawai ina kallon shi da abin, ina mamakin irin abin da ya nuna min. Inda zan nuna maka irin tasa da yake tura min na kiyarin idan ya aure ni, dama ai auren farko destiny ne, in kai aure a farko zaka sha wahala, in Allah ya so sai ka sake yin aure ka ji daɗi da dai sauransu. Ya kwaɗaita min wannan kulawa da zai bani da goge min wannan baƙin ciki na farko da ya same ni. To shi yasa kawai na ma kasa yi mai magana, ban ce mai komai ba. Muka tattara kaya muka yi komai, aka kirawo mota aka zo aka dawo da kaya. Wanda tun lokacin ban sake jin ɗuriyar shi ba, shi ma sai da sallan idin nan ya tura min text message na barka da sallah da safe kenan. A nan ma na tuna ban ma na yi blocking ɗin shi ta WhatsApp dai, na tuna ban yi blocking na shi ta normal call haka ba. Na yi blocking ɗin shi, na goge shi a rayuwa na, na ke kuma addu'an Ubangiji Allah ya sa abin da ya faru da ni ya zame min izina idan na sake yin tashi sake yin wani aure, na yi ƙoƙarin yin taka tsantsan da kuma yin addu'a Allah ya haɗa ni da nagari. A yanzu ina ji a raina duk wani namiji da zai gaya min magana, I'm sorry to say, gani nake yi ba zai taɓa faɗa min gaskiya ba in dai har ba Allah ɗaya zai ce mun ba. Saboda a iya yarda na yarda da maza, na san a da duk wanda zai faɗa min gaskiya, zai faɗa min magana gaskiya yake gaya min. Saboda a yanda na taso ina islamiyya ana faɗaita mana rayuwar aure rayuwa ce ta farin ciki da samun lada. Duk abin da kika yi a gidan mijinki lada za ki samu, in kika yi mai wani abu wanda ba shi ba za ki ɗauka zunubi da dai sauransu. Na sa a raina aure wani abu ne na samun maslaha a rayuwa ko farin ciki, saboda shi ne ya kawo ka duniya. To ire-iren wani abin da suka faru da ni ne ma yasa ni ji gaba ɗaya ba na kwaɗayin auren, saboda duk wanda zai ce na so na kawai gani nake yi ƙarya yake yi. The same abin da ya faru da ni a baya kamar zai sake faruwa da ni. Shi sa kawai a yanzu dai kam a kwana kusa bana tunanin zan sake yin aure. Na sani sai Allah yana son ka, Allah yake jarabtar bawa, amma akwai kurakuran wanda kai ka san da kanka laifinka ne ko wani abu daban, sai kai ƙoƙarin ka gyara, sai Allah ka ga ya baka mafita. Duk da na san ba wai tsana bace ta sa Allah ya jarabce ni, already dama an riga da an rubuta a littafin rayuwa ta hakan zai faru da ni, kawai maimaitawa da ke yi. Na kuma sa a raina da hakan ya faru da ni. Wannan dalilin ne yasa na zaɓi na koma makaranta, na cika burina, da yi karatu, na tsaya wa kaina har ma na samu damar da zan tsaya wa wasu wanda ire-iren waɗannan matsantsalin ya faru da su, na ba su shawara ga yadda za su yi wannan ɗin. Tun ina damuwa da surutun mutane a ce a ƙarancin shekaru na Allah ya jarabce ni da aure biyu har na daina, saboda akwai waɗanda a yanzu aure na na biyun nan da ya mutu